Yayin da aka fara maganar sake gina Gaza, wasu na jin kwashe ɓaraguzan yaƙin shekara biyun nan na iya kaiwa tsawon shekara 5. Motocin katafila suna ta share tituna, suna nutsa haƙwaransu cikin ɓaraguzan yaƙi, suna cikowa su zuba a tifofin da ke tsaye. Akwai tari-tarin ɓaraguzai da karikitan ƙarafuna a kowane gefe, abin da ya rage kenan daga unguwannin da a baya suke cike da hada-hada a nan. An sauya kamannin wasu sassa na birnin Gaza har ba a iya gane su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa ɓarnar da aka tafka ta kai dala biliyan 70, gidaje kusan 300,000 ne aka lalata ko aka ruguza, in ji ta. Ɓaraguzai tan miliyan 60 ne suka yi kaca-kaca a zirin Gaza haɗe da bama-bamai masu hatsari da ba su fashe ba da kuma gawawwakin mutane. A cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, an hallaka fiye da mutum 68,000. Da irin wannan gawurtaccen ruguzau, da wuya a iya sanin ta ina za a fara. Yanzu dai akwai tsare-tsare guda huɗu dangane da yadda za a sake gina birnin na Gaza. Abu na ɗaya, akwai tsarin da Falasɗinawa ke mafarki mai laƙabin "Tsuntsu da ya gagari mutuwa." Wasu ƙwararrun Falasɗinawa 700 ne suka kwashe watanni 13 suna tsara shi, inda suka kammala a watan Fabrairu. Tsari na biyu, wanda na Amurka ne mai taken GRIT, an ce aikin wasu ƙwararrun Isra'ilawa da Amurkawa ne, da kuma gudunmawar jami'an cibiyar Tony Blair for Global Change. Tsarin na da burin kafa wani jerin birane na zamani kuma tsararru masu aiki da fasahar ƙirƙirarriyar basira. Tsari na uku, shi kuma wannan tsari ne da Masar ta samar kuma ƙungiyar ƙasashen Larabawa cikin sauri ta amince da shi lokacin wani taro a birnin Alƙahira a watan Maris. Tsarin na son sake gina Gaza a cikin shekara 5. Tsari na huɗu na hukumar Falasɗinawa da ke ƙarƙashin shugaba Mahmud Abbas, duk da cewa bata fayyace yadda zai kasance ba. To abin tambaya a nan shine, wane ne zai haƙura ya bar wa wani?